Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Bayan haka, 'yan uwa na wannan santa mai albarka, Almajid Center for Development, da shauran 'yan uwa musulmi, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ɗan takaitaccen bayani ne akan abin da ya shafi azumi, wato ala wajhil akhas azumin Ramadan, wanda wannan santa mai albarka, Almajid Center for Development, ta ɗauki nauyin kawowa. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi ya kuma shige musu gaba. Tabbas kalma ta azumi, in aka ce azumi, kalma ce wadda aka ciro ta, ko kuma kalma ce wadda take daga Larabci da ake wato daga kalmar as-sawm ko kuma as-siyam. Kalmar as-sawm asalinta daga sama ne, ya sumu fa huwa sa'im, wato mutum ya yi azumi ko kuma a ce yana azumi, fa huwa sa'im, to shi mai azumi ne. Ita kuma kalmar sawm, ko kuma in ce sama, kalma wato asalinta sawama ne. In muka koma fannin sarfu kenan, ishtiqaqinta shine sawama, wato daga fa'ala. An canja wawan zuwa alifun saboda taharraka ma qabla al-alif, fa ko kuma in fataha ma qabla al-alif, fa qulibat al-wawu alifan. Kenan in aka ce sama yayi azumi, ko kuma ya sumu yana azumi, shi kenan ya zama mai kamewa. Kenan as-sawm ma'anarsa al-imsak, ko wato al-imsak, ko kuma a luga kenan. In kuma a shari'a ne, zai zama mutum ya kame daga wasu abubuwa, daga shahwatayil farj wal batn. Kenan mutum in ya kame daga ci da sha, sha'awa ta ciki kenan, da kuma ya kame daga yin tarayya da iyalinsa, shi ma ya azumi. Tun daga yaushe? Wato tun daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana. Wannan shine ake ce mai ya yi azumi a shari'a. Amma a luga, in aka ce mutum ya yi azumi, zai iya zama ya kame ne daga barin yin magana, ko ya kame ne daga barin yin wani aiki. Kenan as-sawm, kamar yadda Ibn al-Faris ya bayyana a cikin mu'jam ɗinsa Maqayisul Lugha, ya ce as-sad wal waw wal mim aslun lughawiyun yadullu ala al-imsaki war rukud fi makanin wama dalla wama dhalika wa min dhalika sawmun fa huwa sa'im. Kenan duk wanda ya kame daga barin yin wani abu ya zama sa'im, ko kuma ya zama mai azumi a luganci. Shi ko rukud shine mutum ya zamto baya motsi ko baya, yana tsaye kawai. Faɗin hakan yana nuni daga faɗin wato kenan insha Allah za mu ƙarasa wannan bayani a cikin halkan mu ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.